Hukumar ICPC da EFCC su kansu kai kaji kai tsaye sun cewa Abdullahi Rogo ɓarawo, saboda sun san doka. Abin da ya gaskiya ya saba doka, saboda yanzu yana ya kira shi da ɓarawo, ya ce ya kwashe kuɗi, ya ce an samu kuɗi a account ɗin shi. To da at the end of the day, misali yanzu idan an gama binciken kuma ba a same shi da laifi ba fa, kaga ya ɓata masa suna.
To me yasa ba za ku jira har a gama binciken ba, idan kotu ba ta sami Rogon da laifi ba, sannan ku ɗauki matakin kai Jafar Jafar ɗin?
Ai a yanzu ai mun yi shari'a da EFCC da ICPC akan wannan zargin da ake. Sun je sun gabatar da duk wani abin da ya kamata su gabatar a gaban kotu. Kuma kotu ta yi hukunci akan cewa babu, sun kasa gamsar da ita cewa Abdullahi Rogo yana da wata alaka da wannan kuɗin. Kaga ai mu yanzu wannan hukuncin da kotu ta da ita muke amfani. Wannan hukuncin har duniya ta naɗe tana nan daren daram, sai an ɗaukaka ƙara an rushe wannan hukuncin. Shine za mu daina amfani da wannan hukuncin. Amma a yanzu tunda da akwai wannan hukuncin, dole duk wani wanda ya zo ya yi magana da ba shine ba, dole mu maka shi kotu.
To misali, abin tambayar kamar da nake magana yanzu, a shafukan sada zumunta da yawan mutane suna wallafa cewa ba Jafar Jafar kaɗai ba, da yawan mutane suna wallafa cewa suna kaddara cewa wannan wanda kuke karewa ya aikata laifin nan. Su ma za ku bi su ɗaya bayan ɗaya kenan ku kai kotu?
Mutane da suke wallafa ne ban san su ba. Shi Jafar kakkamanta ba, Jafar Jafar ba da kamfanin su na jarida suke amfani. Kuma kamfanin nan yana da miliyoyin followers. To shi ordinary mutum da in ya zo in ya posting a social media, ina ma za ka gani balle ma ka ce za ka ɗau wani mataki a kansa. Sunana Mubarak Abubakar, ina ɗaya daga cikin lauyoyin da suke wakiltar Abdullahi Ibrahim Rogo, DG Protocol na gwamnan Kano.
To kamar a baya-bayan nan kun kai ɗan jaridar da ya wallafa wannan labari na zargin badakala da ake wa kilayen ɗinku, wato shi Abdullahi Rogo. Kamar menene dalilin haka?
Wato duk abubuwan da ya yaɗa gaskiya ba abin da suka faru ba ne a kotu. Na farko ya yaɗa cewa ana tuhumar shi Abdullahi Rogo da kwashe kuɗaɗe na gwamnati kimanin biliyan 6 da miliyan 500, wanda kuma gaskiya ba haka ba ne ba. Sannan kuma daga baya ma har zuwa iya ce wai an samu wasu kuɗaɗe ma a hannun Abdullahi Rogo. Wato abin da ke faruwa shine ita hukumar EFCC ita aka fara kaiwa ƙorafi, ta fara bincike, ta gayyaci Abdullahi Ibrahim Rogo, ya je ya amsa tambayoyi, duk wasu tambayoyin da aka yi masa duk ya amsa. Sannan ta ce masa ya je shi za su ci gaba da bincike. Kwatsam daga baya kawai ina ga ko waɗanda suke ruruta wutar ne ba su ji daɗin yadda EFCC suke tafiyar da binciken ba, sai suka ƙara rugawa ICPC, suka ƙara shigar da the same ƙorafi a ICPC. To ICPC a lokacin ta gayyace shi. To mu lauyoyi a lokacin sai muka yi musu rubutu akan cewa ya akwai kes ɗin nan a EFCC, kuma sannan kuma ku ce za ku yi bincike a kai. Sai suka ce su dai ba ruwansu lalle lalle. To sai muka ga wannan ai abu ne da bai kamata ba. So nan take ba mu bari ma ya je ICPC ba, muka shigar da ƙara domin kotu ta dakatar da su akan binciken ma da suke so su. To kuma abin da ya faru a kotu shine gabaki ɗaya ma daga EFCC a ICPC babu wanda ya zo ya gaya wa kotu cewa wannan kuɗi da ake magana an same su a cikin akawun ɗin Abdullahi Rogo. Ba a same su ba.
To barista, bari mu ɗan tsaya a daidai nan wurin. A yau ɗin nan jaridar Premium Times, saɓanin abin da kake faɗi yanzu, ta yi rahoto inda ta wallafa cewa binciken ICPC ɗin nan da EFCC sun nuna da shi Abdullahi Rogo ya canza dala, wato kuɗi aka tura da kuɗi daga asusun gwamnatin Kano na tarayya aka kawo mishi dala. Ga ko sunayen mutanen nan, wato sunayen kamfanonin nan ma duk ta rubuta a shafinta. Ita ma za ku kai ta kotu kenan misali, tunda ana zargin yanzu kuma yadda duk wanda zai faɗi rahoto da ya saba da gwamnatin Kano za a kai shi kotu?
Eh to ai su ma ICPC abin da suka faɗa kenan, amma a gaban kotu ai ba su iya gamsar da kotu cewa Rogo yana da ma alaka da wannan kuɗin ba. Ka fahimce ni? Ai har dama dama wannan, saboda su abin da ICPC suka faɗa shi suka faɗa, amma shi ko wancan ba cewa ima an samu kuɗin nan ma a cikin asusun Rogo. Rogo ne ma kai tsaye ce, Rogo kai tsaye ce ya kwashe kuɗin nan. Sannan kuma ya ce har ma an samu wasu kuɗaɗe a hannun Rogo kimanin biliyan 1 da yan kai.
To Rogo gabaki ɗaya ma bai ma je ICPC ba, balle a ce a hannunsa ma aka samu kuɗi. Mutumin da bai je guri ba, ta yaya za a kuma su samu kuɗi a hannunsa? Kaga wannan ai kamar ya faɗi abin da gaskiya ba shi ne ba.
To amma misali kamar akwai wani Adamu da aka ruwaito cewa ya karɓi naira biliyan 1.17 daga asusun tarayya na gwamnatin Kano, shi ɗan canji ne da ya tashi kuma ya ce shi a hannunsa ya ɗauki wannan kuɗi ya kai wa wato shi Abdullahi Rogo na dala. Shin wannan misali daidai ne misali a ce an samu wannan tattare da shi wanda kuke karewa misali?
Gaskiya a gaban kotu su kansu ICPC da EFCC ma ga baki ɗaya an samu saɓani. Abin da ka faɗa yanzu ya saba abin da masu EFCC da ICPC suka faɗa. Su EFCC da ICPC abin da suka ga kotu shine Rogo ne, Rogo suka tura wa account. Ka fahimce ni? Aka tura wannan kuɗi. Ba su yi maganar ya zo ya karɓi kuɗi ba. To kaga yanzu an samu saɓani ma kenan.
Eh, to amma misali abin da kamar ita jaridar Premium Times, wadda ita ce ta wallafa waɗannan bayanai a baya-bayan nan, tana maganar kamfanoni daban-daban na 'yan canji aka yi amfani da su aka canza kuɗin gwamnatin Kano aka kawo wa shi Abdullahi Rogo dala. Kamar me da wannan daloli haka?
Gaskiya dai ni gaskiya abin da yake gaban kotu ni shi na gaya maka. Babu wannan labarin, babu wannan abin da ka faɗa, babu shi a gaban kotu.
Amma ita jarida ta ce ta ga waɗannan shaidu haka da a hannun EFCC da ICPC.
To ai EFCC da ICPC su ba su faɗa haka ba a kotu ai. Ka fahimce ni? Su ba haka suka faɗa ba a kotu. To haka ni yanzu ma da kake faɗa ma mamaki nake ji, saboda inda sun faɗa ne ai da watakila sun samu abin da suke so.
To idan suka faɗa haka, kai a matsayinka na mai kare shi DG protocol, me zaka ce musu?
Eh to a yanzu da ni ban gama abin nan din, ban ga shi wannan publication din da kake magana akai ba. Sai mun gani ne zamu ba shi Rogon legal advice din da ya dace.
E, shawarar da za ku iya badawa ciki har da maka ita jarida kotu kamar yadda kuka kai Jafar Jafar?
Eh to wannan ai sai mun abin nan, sai in na gani ne sannan za mu san wani mataki za mu ɗauka.
To
amma yanzu wallahi ban gani ba.
Yanzu mu je ga shi Jafar Jafar, wasu suna ganin cewa ɗan jarida ne ya yi aikinsa bisa zargi, ya wallafa cewa ana zargin wanda kuke karewa. Me yasa ba za ku bari?
Kana ji na, gaskiya shi Jafar Jafar kai tsaye ya dinga pointing fingers at Rogo cewa ya kwashe kuɗi. Kaga wannan ai ba bai dace ba. Bai magana akan zargi ba, cewa ya kwashe. Kuma bayan ma an maka shi kotu, kana ganin abin da yake posting a Facebook, "thieving aide", ma'ana ɓarawan a hadimin gwamna. A ga wannan ai bai kamata ba.
To amma misali kamar a jihar Kano, ai ana kiran misali wasu, musamman tsohon gwamna Ganduje, shi ma da Jafar Jafar ɗin nan ya fallasa bidiyonsa, da yawan mutane sun kira shi da irin wannan sunan. Me yasa kamar a lokacin ku ba ku ba da shawara cewa shi Ganduje misali ya ɗauki irin waɗannan matakan ba, ku kuma yanzu kuka ɗauka ma client ɗinku?
Malam Zaradin, mu fa lauyoyi ne. Idan misali Ganduje ai bai ɗauke mu aiki ba. Kaga ba dalilin da za mu ce za mu ba da wata shawara. Amma ni ban taɓa, ni ko so ɗaya ban taɓa ko a Facebook ko a wata social media na taɓa wallafa wannan ba. Amma inda ce ni lauyan Ganduje ne, ai da mun ba su shawarar da ya kamata na irin matakin da zai ɗauka a shari'ance.
To yanzu misali ƙarara wanne laifi ne kuke ganin cewa shi Jafar Jafar ya yi a duka duk wannan badakalar da ake zargi?
Man Zaradini, idan hukumar ICPC da EFCC su kansu kai kaji kai tsaye sun cewa Abdullahi Rogo ɓarawo, saboda sun san doka. Abin da ya gaskiya ya saba doka, saboda yanzu yana ya kira shi da ɓarawo, ya ce ya kwashe kuɗi, ya ce an samu kuɗi a account ɗin shi. To da at the end of the day, misali yanzu idan an gama binciken kuma ba a same shi da laifi ba fa, kaga ya ɓata masa suna.
To me yasa ba za ku jira har a gama binciken ba, idan kotu ba ta sami Rogon da laifi ba, sannan ku ɗauki matakin kai Jafar Jafar ɗin?
Ai a yanzu ai mun yi shari'a da EFCC da ICPC akan wannan zargin da ake. Sun je sun gabatar da duk wani abin da ya kamata su gabatar a gaban kotu. Kuma kotu ta yi hukunci akan cewa babu, sun kasa gamsar da ita cewa Abdullahi Rogo yana da wata alaka da wannan kuɗin. Kaga ai mu yanzu wannan hukuncin da kotu ta yi da ita muke amfani. Wannan hukuncin Har duniya ta naɗe tana nan daren daram sai an ɗaukaka ƙara an rushe wannan hukuncin. Shi ne za mu daina amfani da wannan hukuncin. Amma a yanzu tunda da akwai wannan hukuncin, dole duk wani wanda ya zo ya yi magana da ba shi ne ba, dole mu maka shi kotu.
To misali abin tambayar kamar da nake magana yanzu, a shafukan sada zumunta da yawan mutane suna wallafa cewa ba Jafar Jafar kaɗai ba, da yawan mutane suna wallafa cewa suna kaddara cewa wannan wanda kuke karewa ya aikata laifin nan. Su ma za ku bi su ɗaya bayan ɗaya kenan ku kai kotu?
Mutane da suke wallafa ne ban san su ba. Shi Jafar kakkamanta ba, Jafar Jafar ba da kamfanin su na jarida suke amfani. Kuma kamfanin nan yana da miliyoyin followers. To shi ordinary mutum da in ya zo in ya posting a social media, ina ma za ka gani balle ma kace za ka ɗau wani mataki a kansa.
To amma yanzu kamar aikin bai muku yawa ba, Barista Mubarak, ga shi can kuna ƙoƙarin kare shi Rogo a hannun EFCC da ICPC, ga shi kuma yanzu misali kun ɗauki Jafar Jafar shi ma kun maka a kotu.
Na.
Duka duk waɗannan za ku iya kawo hujjojin da za ku iya ci nasara a waɗannan shari'o'i?
Eh to ai ka gane ne, mu muna ganin abin da yayi ya saba doka, shi sa muka ɗau wannan matakin. Idan yana da hujjoji, ai ba magana ce ta abin nan ta hayaniya ba ko kuma ta faɗa ba. Idan shi yana da hujjoji akan abubuwan da ya wallafa, sai shi ma zuwa zai presenting ɗinsa a kotu. Kamar yadda mu ma muna da hujjojin da za mu presenting a kotu.
A magana dacewa, Barista Mubarak, magana dacewa mutane suna cewa shine ita wannan gwamnatin ta jihar Kano da ta zo ta yi kamfen, wato ta yi yaƙi neman zaɓe ne ta hanyar nuna wa jama'a Kano cewa tsohuwar gwamnati akwai sata, akwai harkar sata, akwai abubuwa dai na cin hanci da rashawa.
Kuma wannan ɗaukar matakin.
To lokacin ta ji daɗi ta tallata wannan, yanzu kuma gashi ita ma ana zarginta.
Na.
Me yasa ba za a abin a bar sa ba tukuna a kammala bincike kafin ma abin gaban mutane ɗaya ɗaya irin su Jafar Jafar ana kai su kotu?
A'a, ai Malam Zahraddeen, ai shi ma Jafar Jafar ɗin riga malam masallaci. Ai da ya bari an gama bincike shi ma kafin ya wallafa duk abin da zai wallafa.
To yanzu misali kuskuren, amma kotu ta hana ne a ruwaito wannan zargin badakala a jaridu?
Ba a gama saurare Malam Zahraddeen. A'a, ai shi Jafar Jafar fa ba fa cewa ana zargi ba fa. Shi kai tsaye ya hukunci ya tabbatar da cewa an aikata wannan laifi ba. Shi ne mu abin da muke ganin yayi ba daidai ba. Kuma bayan da za a mutum ba a gama bincike bai kammala an tabbatar ya aikata abu, kawai ka zo ka dinga wallafa kai tsaye kai hukunci ka ce ya aikata wannan abu.
To a ƙarshe To a ƙarshe kamar misali daga abin nan da ya faru, me kake son ka sanarwa jama'a jihar Kano da suka damu akan wannan labari cewa gwamnatin jihar Kano tana son ta yi amfani da ku lauyoyi wurin ƙuntatawa 'yan jarida da waɗanda suke faɗin ra'ayi mabambanta?
Wallahi babu ko ɗaya. Inda a ce Jafar Jafar kamar yadda su ICPC suka zo suka yi bayani a gidajen rediyo da kuma social media, da shi ma haka ya zo ya bayani, wallahi da ba wani ko kallon sa ma ba za mu yi ba. Amma shi ya abin nan gaskiya ya saba ka'idoji ne na shari'a, shi sa muka ɗau mataki na shari'a kansa.
Akwai yiwuwar misali a fita wajen kotu a ɗan tattauna haka a tunda dai Jafar Jafar ɗin a baya ya taɓa yi ma gwamnatin Kano rahoto, ya yi gwamnati, wato ya yi rahoton da gwamnatin Kano ta ji daɗinsa. Za a iya yin magana ta bayan fage haka ba sai an kai ga an buga shari'an nan ba?
Eh to wannan ba wurin mun ba ne a matsayin mu na lauyoyi. Shi wanda ya sa mu aiki shi ke da wannan hurumin. Idan a yau ya ce mana shi wallahi gaba ɗaya ya janye ma baya so a shari'a, za mu janye. Amma idan bai ce mana mu janye ba, ba yanda za mu yi mu je mu ce kai tsaye kawai mu ce mun janye. Mu wakilai ne, ba mu aka yi wa laifi ba. Mu wakilan wanda aka yi wa laifi ne.